Sabida haka mun ba da tarihin ƙofofi shida. Ƙofofin dai a taƙaice su ne ƙofar Kansakali, ƙofar Waika, ƙofar Dangwai, wato ita ce ƙofar Dawanau, sai ƙofar Lofi, ita ce kuma a yanzu ƙofar Ruwa, sai kuma ƙofar Mazugal. Sabida haka ƙofa ta shida ita ce ƙofar Adama, wacce ake kiranta da ƙofar Dagaci, sannan ake kiranta da ƙofar Wambai. Sabida haka ita ma mun wuce. A yanzu za mu tashi a ƙofar Hanga, wanda wannan ƙofa a yanzu babu ita, sai dai gangaren inda take. Ita dai ƙofar Hanga an yi ta ne a daidai inda ƙofar gidan Alhaji Sani Hanga yake a yanzu. Don wannan kwarin shine inda ƙofar take, wacce tana ɗaya daga cikin ƙofofi wanda suke tun na da a wancan lokacin, tun shekara ta 1118. Ita kuma ginin ganuwa, an fara yin aikin ginin ganuwa ne da ƙofofi tun shekara ta 1112. Kasancewar in ka lissafa za ka ga cewar a yanzu an samu kusan shekara 6 kenan ana ci gaba da ginin, tun daga ƙofar Waika har zuwa inda ƙofar Hanga take a yanzu. Ƙofar Hanga dai tana nan a cikin unguwar Hanga wacce take a yanzu. Sabida haka a wancan lokacin mun ɗauko tarihin inda katanga ta ci gaba da tahowa ta nufo inda Hanga take. A wannan lokacin kuma sarkin Kano, wato Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda na farko, ayyuka sun masa yawa na mulki. Sabida haka sai ga dacewar cewa ya kamata ya ɗibo 'ya'yansa ya sa su, ya ba su harkokin mulkin a hannunsa don ya samu sauƙin al'amura. Sabida haka inda ya ba 'ya'yansa, wato Amir da Amiru, muƙamai na mulki inda suka riƙa masa. Sannan ya ɗauko ƙaramin ɗansa wanda ake kira da Yusa, ya ba shi muƙamin makama, wato mai kama wa sarki aiki kenan a wannan lokacin. Tun daga kansa aka fara samun makama a jihar Kano, shine makama na farko. Wannan ita ce sarautar makama, wato mai kama sarki aiki, inda shi kuma Yusa ya rinƙa rarraba muƙamai, inda ya rinƙa samun dagatai da hakimai, ya rinƙa ba su muƙamai, inda aka ci gaba da ginin ganuwa da kwarmi, inda aka ɗora ginin ganuwa. Ana tafe ana tafe, ganuwar ana yin ta ne da tsaho da tubali, sannan tana da matuƙar kauri. Daga waje inda aka haƙi ƙasar shi yake zama rami, wanda ko ka taho da dokinka da ƙarfinsa da gudu, bai isa ya tsallaka ramin nan ba, sai dai ya faɗa. In ko ya faɗa sai an ciro shi, saboda wurin akwai zurfi. Wannan salo dai ana yin sa ne sabida a samu dama akan wato abokan gaba wanda suka kawo yaƙi, inda da dama ake wannan yaƙe-yaƙen na gargajiya a wannan lokacin. Sabida haka daga cikin gari na wannan badalar kuma ana yin wata matattakala ce inda za ta yi sama. Daga saman kuma sai ake yin wasu ƙofofi. Wannan ƙofofi su ne ake kiransu da cewar ƙofar Zanƙwai, inda abokan gaba idan suka matso kusa da ramin za a rinƙa jan kibbau, wato kibiyoyi da kwari da baka, ana harbin abokan gaba. Inda Yusa ya ci gaba da wannan gini, ya shata wani waje wanda a nan ne kuma za a fidda soron ƙofar gari, inda ma'aikata nan da nan suka fidda soron ƙofar gari, aka rufa shi, aka yi masa shafe da makuba, ya fita yayi. Inda ya aikawa da mahaifinsa, wato Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda, cewar ya zo ya gani an gama ƙofa. Inda sarkin ya taho a wancan lokacin dai mun gaya muku cewa babu doki a jihar Kano, sabida haka sai jaki. Sarki ma a wannan lokacin jaki yake hawa. Inda ya taho ya zo ya duba ya ga ƙofa ta yi, kuma ya sa wa ƙofar suna ƙofar Hanga. A baya dai mun ba ku labari. A wancan lokacin aka haɗa aure. Hanga ɗan Gagiyo, Gagiyo shi ne babban ɗan Dala, inda aka haɗa Hanga da Adama aure. Shi kuma Adama kun sani ɗan Bunzami ne, inda aka haɗa su aure suka dinga hayayyafa suka tara iyali. Waɗannan mutanen dukkansu jikokin Kano ne, inda suka dinga hayayyafa. Tun daga rafin Jakara abin da ya taho ya taho ya yi ɗoriya Ya zagaya har filin masallacin Idi, ya zagayo har su rafin Gogau, ya zagaya duk nan eriyar shi ne mutanen Sheme. Su Sheme wato ita ce matar Dala a wancan lokacin. Sabida haka aka ci gaba da ginin ganuwa, inda ginin ganuwa ya rinƙa tafiya, ya rinƙa tafiya, ya yi gaba, inda ya daɗa dosar ɓangaren kudu kenan. Sunana Nura Ado Haladu, wanda aka fi sani da Action. Ku biyo mu a wannan channel ɗin namu don ku dinga jin yadda abubuwan yake faruwa tun daga wancan shekarun na da, tun shekara ta 1112 inda aka fara ginin ganuwar ɗaya bayan ɗaya har aka zo inda wasu ƙofofin babu su a yanzu. Sabida haka Kano ta tara mutane da dama wanda suka rinƙa yin abubuwa wanda suke na ban mamaki. Wancan lokacin dai kar ku manta Maguzawa ne, inda su ne suke jan ragamar birnin Kano da mulki, inda suka tara abubuwa da dama tun ana mulki wanda yake na tsafe-tsafe wanda tsafinka ya fi yawa, har aka zo dai masarauta ta kafu da sauransu, aka dinga yin mulki. Sannan za mu dinga kawo muku irin abubuwan yadda suka rinƙa faruwa da irin wayanda sun yi mulki, 'ya'yansu ma sun yi mulki a da a cikin gidan sarautar ma, sai da iyayen suka zo suka tarar maciji ya naɗe ɗaya daga cikin sarakuna wanda ya haifi sarakuna a yanzu ɗin. Ya tsaya yana masa wasa, inda fadawa suka yi niyyar su kansa, shi kuma sarkin da ya ƙare masa kallo ya ce ku ƙyale shi, wasa yake muku. Kuma bayan an ƙyale shi, zuwa anjima macijin ya sake shi ya ƙyale shi. Kuma har ya girma ya sarauta ya mutu, ɗansa ya shi ma ya hau sarauta ya mutu, wani ɗan ma ya hau sarauta ya mutu, wani ɗan ma yanzu yake kai yake mulkin Kano. Irin wayannan abubuwa na ban mamaki da irin yadda aka je yaƙi aka baro sarki, fadawa suka shigo gari aka kuma kulle ƙofar gari. Ya zo ya ce ni ne sarki, aka ce masa ai sarki tun ɗazu ya shiga gari. Inda babbar 'yarsa ta ce ai ita za ta iya gane ɗan mahaifinta. Inda suka zo ta ce ya miƙo hannunsa, ya miƙo hannunsa, ta ce tabbas babanta ne. Inda aka buɗe kuma aka ga sarki a waje. Irin wannan abubuwan da dama, da irin yadda harshen ya rinƙa yin baya-baya na Hausa, da irin yadda za mu rinƙa faɗo wasu abubuwa wanda mutane za su rinƙa riƙewa su rinƙa amfani da harshen nasu na Hausa. Duk wannan shi ne abubuwan da muke so mu gani da kuma riƙe tarihi. Fatan alkhairi.
Mai odar leshi da nagarta. NUG Textile mai odar leshi da nagarta. Nasiru Ubala Gaya shi ba ɓoyayye ne ba.
Hamilton Embroideries.
Muna da shadda lace, lufaya lace, kulle tsifa da duk wani nau'in lesuka.
A'a, Amal. Dama kina zuwa NUG?
Ai duk wani irin nau'in kalar lesussukan da kike so idan kika zo NUG, ƙarshen zance kenan.
Ya jama'a bana ga dama ta.
Queen Embroideries da kuma Supreme UK.
Kar ku kasa a gwiwa wajen zuwa shagon Nasiru Ubalagaya domin mai da kanka cikakken mutum.
Gaskiya ne abokina, lalle sutura ita ce cikar kamalar mutum a kowane yare da kuma kowace irin ƙabila.
Nasiru Ubalagaya na gayyatar ɗaukacin 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen taron buɗe sabon shagonsa wanda yake lamba 12 Unity Road daura da Zenith Bank. Za a yi taron ne ranar Laraba 16 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 miladiya. Allah ya kai mu ya ba da ikon halarta. Amin.
Za ku iya samun mu a nambar waya kamar haka.
Sai kun zo.
Baki bashi na ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so mata ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idonka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kina mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai!
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba za ki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mijina? Sadda ki fita daga ido na rufe, in ba haka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe sabon wasu series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannen miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Kai ɗan Lami!
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan Lami? Ai ɗan Lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shikenan. Nuna min ka je binni, ni ban je ba. Ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai kai. Allah ji kan baba.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗan ai gaskiya na faɗa. Mu je.
Maza.